To fa, a halin yanzu za mu iya cewa sirrin ciki ne ya fito fili a yayin da wani babban abun fallasa ya fallasu a kafar tsaro ta ƙasar Amurka. Zuwa yanzu dai an tabbatar da cewa ƙasashen Larabawa aƙalla guda bakwai, waɗanda idan na kama sunansu kowa da yake cikin sauraron wannan bidiyo sai ya yi matuƙar jijjiga da kuma mamaki. An samu waɗannan ƙasashe da haɗin kai a kan tsaro na ƙasar Isra'ila. Dukkanin hare-haren da ƙasar Isra'ila take kaiwa a cikin yankin zirin Gaza da kuma wasu sassa na daga Syria da Lebanon, waɗannan ƙasashen Larabawa suna da sani a kai, suna kuma da hannu, sannan kuma sun sanya hannu a cikin wani kwantiragin tsaro wanda ya haɗa da waɗanda al'amuran da suka danganci yaƙe-yaƙe na ƙasar Isra'ila. Waɗannan ƙasashe guda bakwai wanda izuwa yanzu masu hasashe a duniya suke cewa ƙasashen ka iya fuskantar bore, musamman shugabannin waɗannan ƙasashe, wanda aka ayyana cewa jama'a ƙasar za su iya zargin su da cin amanar ƙasa da kuma zubewar ƙimarsu a fuskokin jama'a sakamakon fitar waɗannan bayanan sirri da ƙasar Amurka. Jaridar Washington Post ta wallafa waɗannan bayanan sirri waɗanda suka zubo daga guraren adana bayanan sirri na jami'an tsaron ƙasa Amurka, inda zuwa yanzu rahoton ya bayyana waɗansu manya-manyan jigajigan ƙasashen Larabawa waɗanda suke da haɗin gwiwar tsaro ta hanyar amfani da dabarun soji su da ƙasar Isra'ila. Kuma waɗannan ƙasashe sun ƙulla wannan yarjejeniyar ne tun shekarar 2022, ma'ana tun kafin a fara ƙaddamar da waɗannan hare-hare na zirin Gaza. Waɗannan ƙasashe wanda wannan jarida ta wallafa a ciki. Waɗannan ƙasashe fa ba kowane ƙasashe ba ne face mafi shaharar ƙasashen Larabawa wanda kowannen ku ya sani na sani, kowa ma ya sani. Waɗannan ƙasashen Larabawa sun fara da babbar su ita ce ƙasar Saudi Arabia. Ta biyunsu ita ce ƙasar Bahrain. Ta uku ita ce UAE, wato United Arab Emirates, haɗaɗɗen Larabawa ta Dubai. Ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Qatar. Ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Egypt, ma'ana Masar. Ƙasa ta shida a cikin jerin waɗannan ƙasashe ita ce ƙasar Jordan. Waɗannan ƙasashe sun jima suna yin tofin alatsi ne da Allah wadai na fata baki a duk lokacin da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-harenta a cikin wasu ƙasashen da suke na 'yan uwansu Larabawa, inda suke fitowa su la'anci abin ta fata baki, amma ta ƙarƙashin ƙasa ashe sun sanya hannu kuma sun ƙulla alaƙar dabaru da ayyukan soji tsakaninsu da ƙasar ta Isra'ila. Ba fa iya nan abin ya tsaya ba. Horon ya danganci amfani da dabarun soji da wani horo da aka ƙaddamar a tsakanin ƙasashen da kuma ƙasar Isra'ila. Duka waɗannan abubuwa fa sun zo ƙarƙashin kulawa da kuma sahalewar ƙasar Amurka a matsayinta na mai uwa da makarbiya. Waɗannan takardu fa sun bayyana cewa an gabatar da horo ta hanyar amfani da yaƙin na sararin samaniya wanda ake amfani ta hanyar iska da jirage masu kai hari ko kuma marasa matuƙa. Sannan horon ya haɗa da yaƙin nan na tunnel, ma'ana yaƙin ƙarƙashin ƙasa inda ake yi musamman da yaƙin da aka gudanar a yankunan zirin Gaza na Hamas wanda suke yaƙi a cikin ramukan ƙarƙashin ƙasa. Sannan an gabatar da ba da waɗannan horo ne ƙarƙashin sahalewa da kuma kulawa ta ƙasar Amurka, kamar yadda na gaya muku, a cikin wasu guraren sirri waɗanda ba a bayyana ba, ciki ko har da babban barikin nan na Al Udeid na ƙasar Amurka wanda yake ƙasar Qatar, inda aka bayyana cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun yi basaja gurin canza sunayensu a yayin isa guraren wannan horo a cikin ƙasar Qatar domin gujewa zargin al'umma. So in gaya muku mana, bayan ɓullar wannan rahoto fa masu goyon bayan ƙasar Falasɗinu sun yi Allah wadai da tofin alatsi ne ga jagororin waɗannan ƙasashe a kafafen sada zumunta, inda suka bayyana shugabannin nasu da cewa suna faɗa Allah a baki amma sun kasance maciya amana kuma magoya bayan ƙasar Isra'ila, inda wasu daga ciki suka shiga wallafa ayoyin Alƙur'ani mai tsarki waɗanda suke nuna tasiri da kuma ayyukan da azzalumai kuma munafukai za su girba a ranar gobe kiyama, wanda suke zargin shugabannin nasu kai tsaye da aikata wannan al'amura na cin amana da kuma yaudarar al'ummarsu. Masana al'amuran tsaro sun ayyana wannan abun fallasa a matsayin wani abu wanda zai iya janyo wa shugabannin farin jini ga al'ummarsu da kuma goyon bayan da suke samu a ƙasashensu, tare da ayyana su a matsayin waɗansu mutane marasa nagarta, wanda hakan an ayyana cewa musamman a lokacin da ake cikin halin bayan yaƙi, musamman kawo ƙarshen yaƙin Gaza wanda ya kashe dubun dubatar fararen hula.